Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 8 cikin watan Yuli shekarar 2023. Begen ɗaukaka, begen ɗaukaka. Inda aka ba mu karatu yana daga Roma Sura 5, aya 1 zuwa 5, Roma Sura 5 aya 1 zuwa 5. Saboda haka, kasancewar barata ta wurin bangaskiya, muna da salama tare da Allah ta wurin Ubangijinmu Yesu Almasihu. Ta wurinsa kuma muka sami dama ta wurin bangaskiya cikin wannan alheri da muke tsaye a ciki. Muna farin ciki da begen ɗaukakar Allah. Ba haka kaɗai ba, amma muna fariya cikin kunci kuma, da yake mun sani kunci yana gina haƙuri, da haƙuri gwaninta, da ƙwarewa, da bege. Bege baya kunyatarwa ba, domin an zuba ƙaunar Allah a cikin zukatanmu ta wurin Ruhu Mai Tsarki da aka ba mu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar hada cewa na daga Roma Sura 5 aya 2. Roma Sura 5 aya 2 ta ce, ta wurinsa kuma muka sami dama ta wurin bangaskiya cikin wannan alheri da muke tsaye a ciki. Muna farin ciki da begen ɗaukakar Allah. Romawa Sura 5 aya 2. Roma Sura 5 aya 2. Ta wurinsa kuma muka sami dama ta wurin bangaskiya cikin wannan alheri da muke tsaye a ciki. Muna farin ciki da begen ɗaukakar Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Begen ɗaukaka, begen ɗaukaka. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Kolosiyawa Sura 1 aya 27, Kolosiyawa Sura 1 aya 27, wanda Allah zai sanar da su menene arzikin ɗaukaka, wannan asiri a cikin al'ummai, wanda shine Almasihu a cikinku, begen ɗaukaka. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu Littafi Mai Tsarki a cikin Ibraniyawa Sura 11 aya 6, Ibraniyawa Sura 11 aya 6 ya ce, in ba a game da bangaskiya ba kuwa, ba shi yiwuwa a faranta masa rai, domin duk wanda zai kusanci Allah lalle ne ya gaskanta cewa akwai shi, wato akwai Allah, yana kuma sakamako ga masu nemansa. Kaunataccen Ubangiji, cewa mutum ba zai iya faranta wa Allah rai ba tare da bangaskiya ba, kamar yadda muka gani a karatun da muka yi yanzu. Domin kowa ya samu begen ɗaukaka, to lalle ɗan adam dole ne a zaɓi wanda za a bautawa daidai. Idan muka dubi Joshua Sura 24 aya 15, Joshua Sura 24 aya 15 yake, idan kuwa bai yarda a gare ku ku bautawa Ubangiji ba, sai ku zaɓi wanda za ku bautawa, ko gumakan da kakanninku suka bautawa ne na hayin kogin Yuferitus, ko kuwa gumakan Amoriyawa waɗanda kuke zaune a ƙasarsu. Amma ni da gidana Ubangiji za mu bautawa. Kaunataccen Ubangiji, ana bukatar bangaskiya don zaɓar wanda za a bautawa daidai bisa ga ayar haɗa mu da muka gani a yau. Ta wurin bangaskiya ga Allah rayayye, an tsarata da mu a matsayin wanda Ubangiji ya fanshe mu. Yesu shine mawallafi kuma mai cika bangaskiyarmu. Ya zo ya cece mu ta wurin mutuwarsa, ta wurin wanke zunubanmu da jininsa. Shi ya sa Littafi Mai Tsarki ya ce cikin Korintiya ta fari Sura 15, za mu karanta 13 zuwa 14 sai mu tsallaka 20. Korintiya ta fari Sura 15 aya 13 da 14 da kuma 20. In dai babu tashin matattu, ashe ba a tada Almasihu ba kenan. In kuwa ba a tada Almasihu ba, To ashe wa'azinmu a banza ne, kuma bangaskiyarmu a banza ce. Amma ga hakika an tada Almasihu daga matattu, shi ne ma nunan fari na waɗanda suka yi barci. Wato in an ce nunan fari, first fruit kenan. Wannan nasi shine tushen begenmu na ɗaukaka. Nasi ya ci gaba da cewa a cikin Korintiya ta fari Sura 15 aya 19, Korintiya ta fari Sura 15 aya 19, yake da begenmu ga Almasihu domin wannan rai ne kaɗai. Da a ce begenmu ga Almasihu domin wannan rai ne kaɗai, ai da mun fi kowa zama abin tausayi. Wato begenmu ba domin wannan rai kaɗai ba ne, a'a, akwai madawwamiyar rai na har abada wanda za mu yi tare da Yesu. Wannan shine dalilin da ya sa a matsayi na Krista kada mu fidda rai ko da a cikin tsanani, saboda tabbacin ɗaukakar da muke da ita cikin Almasihu. Kaunataccen Ubangiji, begenmu na ɗaukaka ba bege ne na banza ba. Idan muka dubi Wahayin Yahaya, muka karanta Wahayin Yahaya Sura 21 aya 1 zuwa 7, Wahayin Yahaya Sura 21 aya 1 zuwa 7, wanda ta tabbatar mana da sabuwar sama da kuma sabuwar duniya inda ba za a kara shan wahala ba, babu bakin ciki, babu rashi, babu ciwo ko mutuwa. Kaunataccen Ubangiji, an nuna mana kuma za a haɗiye mutuwa cikin nasara, wato nasara zai haɗiye mutuwa, don haka za mu dawama babu mutuwa kuma. Idan muka dubi Korintiya ta fari Sura 15 aya 54, Korintiya ta fari Sura 15 aya 54 ta ce, to sa'ad da wannan mai lallacewa ya yafa rashin lallacewa, mai mutuwa kuma ya yafa mara mutuwa, sa'annan za a cika kalmar Allah da ke a rubuce, an haɗiye mutuwa cikin nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Saboda haka kaunatattu, don samun wannan bege a gare ku, ku karɓi Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinku da mai cetonku a yau. Idan aka karɓi Kiristi, a tabbata ba za a waiwaya baya ba, domin Yesu ya ce a cikin Luka Sura 9 aya 62. Luka Sura 9 aya 62, Yesu ya ce masa, wanda ya fara huɗa da garman noma yana duban baya, to lalle bai dace da mulkin Allah ba. Wato idan ana so a mori mulkin Allah, to babu wani abu kamar duban baya ko kuma wani da na sani. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu duka mu kasance a cikinsa har zuwa ƙarshe, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a ne wadda ta ce a gode wa Ubangiji don begen ɗaukaka, kuma a roke shi ya taimake ku a dawama a cikinsa har ƙarshe. Maimaitawar addu'a ya ce a gode wa Ubangiji don begen ɗaukaka, kamar yadda kan jawabinmu ya ce begen ɗaukaka. A gode wa Ubangiji don begen ɗaukaka, kuma a roke shi ya taimake mu domin mu dawama cikinsa har zuwa ƙarshe. Bari Allah ya ba da iko morar haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda domin mu kalmasa karatun bishara a cikin shekara guda, muna cin gaba da Karin Magana Sura 27 har zuwa 29. Karatun bishara cikin shekara guda, muna cin gaba da Karin Magana Sura 27 har zuwa 29. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.